Tinubu government yana so ya gina government gold refinery a Lagos. Ba za a gina a Zamfara ba, inda Zamfara gold yake za a kai shi Lagos. Mutanen Arewa sun fara ƙorafi, ya za a yi a kai Lagos, ga Zamfara za a ɗauki refinery a gina a Lagos? Wannan ɓangaranci ne, ba za mu yarda da shi ba. An riga da an siya manyan arewacin Najeriya. Duk lokacin da kuka ga cewa shugaban da ba a yankinku yake ba, amma yana abin da ya ga dama a yankinku, to an siya manyanku, manyanku ba su da wani amfani. Shi yasa nake buga ƙirji, nake godiya wa Allah, nake girmama Atiku Abubakar da El Rufai. Su ne 'yan siyasan da har yanzu ba a siye su a Najeriya ba. Amma duk wani ɗan siyasa, musamman arewacin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta siye shi. Gaya min ɗan siyasa ƙwaya ɗaya wanda gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ba siye shi ba, da manyanku, da sarakunanku, da malamanku. Kusan an siye su. A arewacin Najeriya, a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ba a siye shi ba a malami shine Dr. Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi. Wannan malamin, har ga Allah ina mishi addu'a duk lokacin da na yi sallah, Allah ya ji ƙanshi, saboda gwamnati ba ta iya siyan wannan malamin ba. Atiku Abubakar, babu gwamnatin da za ta iya siyan shi ya sai da mutanen shi. Haka ma duk da cewa El Rufai ya goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, amma daga baya ya gane kuskuren shi, kuma ɗan adam ne shi, ya bar tafiyan Bola Ahmed Tinubu saboda ya gane manufan shi ba kyau. Bari in gaya muku systematically hanyar da Bola Tinubu yake yi ya gama da arewacin Najeriya. Yana so ya gina Lagos. Wato yana da wani ulterior motives, yana da wani abu a zuciya wanda yana so ya kai birnin tarayya Lagos, ko kuma in an raba Najeriya yana da agenda na Oduduwa Nations. Bari in gaya muku, na farko shine lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, abin da ya fara yi shine refinery. Abin da ya fara yi shine cire tallafin mai. Da aka cire tallafin mai, wanda suka fara shan wahala mutanen arewacin Najeriya ne suka sha wahala. Mutanen arewacin Najeriya sun sha wahala sosai. Ya ce wannan cire tallafin da ya yi, kuɗin zai amfani da shi saboda ya yi aiki. Amma kuɗin nan da aka samu na refinery, an samu kuɗi mai yawa. Abin da Bola Ahmed Tinubu shine ya ba da contract na aiki daga Lagos zuwa Calabar, wanda a tarihin duniya ba a taɓa gani ba, 16 trillion za a gina titi daga Lagos zuwa Calabar. Daga Lagos zuwa Calabar. A zuciyana na ce, kai, wannan mutumin yana da wani manufa fa. Ana nan, ana nan, ana nan, sai ya ɗauki School of Aviation na Zaria ya raba shi kashi uku. Ya kai Osun, ya kai Delta State, na manta sauran state ɗin, ya raba dai kowane geopolitical zones ya raba su. Dama a Zaria suke, ya raba su. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ya fara ɗaukan inda ake training na sojoji, aka raba shi, akwai a Osun, akwai kuma a Zaria, aka kai ta Osun State. Ana nan, ana nan, ana nan, sai ya ɗauki institution guda shida, a guda biyar daga Abuja ya kai su Lagos. Wannan institution ɗin su ne suka gina Abuja. Idan ba su, Abuja zai fara cire sunan shi daga birnin tarayya. Lagos zai fara amsa sunan shi a birnin tarayya. Ba sai an ce wannan birnin tarayya ba ne. Duk lokacin da institution suka fi yawa a state, to wannan state ɗin shine zai koma birnin tarayya. Ɗaya daga cikin institution da ya fara ɗauka shine CBN, Central Bank of Nigeria, wani department a CBN. Akwai protecting unit, akwai customer protecting unit, suna nan dai unit guda biyar ya ɗauke su ya kai su Lagos. Kuma one of the important unit da ke CBN wanda ake samu har inda ake ba da bashin kuɗi wa mutane, ya ɗauke ya kai su Lagos. Ya ɗauki Bank of Industry ya kai su Lagos. Ya ɗauki FAAN ya kai Lagos. Ya ɗauki NIMASA ya kai Lagos. Ya ɗauki NPA ya kai Lagos. Na ce an zo wurin. Wannan shine alamu da ke nuna cewa fa za a kai birnin tarayya Lagos. Ba sai an wannan, a'a, a hankali Idan institution irin wayannan da aka ɗauko su daga Lagos aka kawo su Abuja, an ɗauke su kuma an kai su Lagos, to alaman cewa akwai wani abu a ƙasa, akwai hidden resettlement, akwai abin da aka ɓoye da ake so wani manufa a cimma, amma ba yanzu ba. Kaga me yasa yake yin haka? Me yasa shugaban ƙasa yake yin haka? Saboda yankin da ya fi kowane yanki jama'a, ya fi su manya-manyan mutane wanda in sun faɗi za a ji, an siya manyansu, an kai musu Ghana must go. Duk wani babba an kai mishi Ghana must go. Duk wani sarki an kai mishi Ghana must go. Duk wani babban ɗan siyasan da zai jawo cece kuce an ba shi kuɗi. To an yi silence ɗinsu, an rufe musu baki, ba abin da za su ce. Shi yasa Bola Ahmed Tinubu ya rena ku, saboda reni ne ma ya dubi Zamfara State, inda gold reserve yake, inda ake samun gold, a ce zai je ya gina government gold refinery a Lagos, amma ba a gina. Misali, kamar a ce Rivers State ne fa, kamar a ce Bayelsa, inda mai yake a Bayelsa yake, you understand? Inda mai yake, ina ne ya kamata a ce a gina refinery? Sai a yi gina refinery a Rivers State, sai a kai refinery wani wuri. Ai an raina su kenan. An siya manyan su. To haka ake siyan manyan arewacin Najeriya fa. Bari in gaya maka, wanda suka rage mana shine El Rufai da Atiku Abubakar. Amma ina gaya maka, duk wani ɗan siyasa, duk gwamnatin nan sun saye shi. Shi yasa ma bai da, kun ga Kwankwaso yana magana a wannan gwamnati, kun ga yana criticize gwamnati, kun ga yana adawa kamar yadda El Rufai da Atiku suke yi, saboda gwamnatin sun siye shi. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya siye sa, baya ma ta shi, an gama da shi. Dukkan wanda kuka sani, wanda muke da su babban 'yan siyasa a arewacin Najeriya, wanda za su dubi idon Tinubu su zaga, su yi mishi kaca-kaca, su yi criticize ɗin shi, shine El Rufai da Atiku. Any other banda wayannan babu shi arewacin Najeriya. Shi yasa ba abin da Bola Ahmed Tinubu zai iya, komai zai iya kwashewa daga arewacin Najeriya ya kai yankin Yarabawa, saboda me? Ya siya manyan ku, manyan ku, malaman ku. Ku duba ku ga yadda malamai, ku duba sunayen su kwanaki da aka, kuɗin da aka ba su contract na yin makarantu. Duk alama a rufe maka baki ne. Duk lokacin da malami yana iya karɓan contract daga gwamnati, ba fa na ce laifi ba ne, a'a, in dai yana iya karɓa, to ba zai iya gaya wa gwamnatin gaskiya ba. In kuma ya ce zai faɗi, za a je a buɗe file ɗin shi, an gama da shi. Amma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi an kawo masa 500 million ma, ya yi rejecting, ya ce ba zai karɓa ba. Idan ya karɓa ana so a rufe wannan bakin ne, ya ce ba zai yarda da shi ba. Allah jiƙan Dr. Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi. Amma bari in gaya muku wani abu, 2027 talakawan arewacin Najeriya, in ba ku tashi da ƙafafuwanku kuka yi fighting wa ci gabanku ba, wa 'ya'yanku ba, wa 'yan uwanku ba, wa generation naku ba, wallahi an gama da ku. Wallahi an gama da ku, sai kun koma bayi. Amma manyan ku fa sun sai da ku. Wallahi manyan arewacin Najeriya sun sai da arewacin Najeriya. Ba abin da ya rage arewacin Najeriya.